Aka su ji kar ka yadda abin da kawai kana kabaru su ta zuba ma burgin banza, kai ba kirista ba.
وما كان استغفار
A'a.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Allah yake ai bai kamata ga annabi ba, bai kamata ga sahabbai ba waɗanda suka ba da gaskiya da Allah an yi sagafiru su dinga neman gafara suna addu'a lil mushrikina ga kafare, bayan ne Allah na bayyana muku duk wanda ya mutu ina kahuri ashabul jahim dan wuta ne. Sai annabi ya daina. Shine duk wanda aka binne sai annabi ya tashi, inda ya bukure shi ne kafiri ne, shine waɗannan suka ɗauko. Sai a danna mutum tsoho a kabari wajen shekara 60 ya bar Allah sun haɗa shi da shehi, sai su danna shi a kabari sai tauba matsasa kamar jaki ya mutu. Sai kuma a ta ce sannunku wai ya dace, ya kai ka san ya dace ubanka ne ko ka je lahira ka ga ya dace. Wannan kafirci ne, ƙarya suke yi, babu nassi, babu dalili, babu wata aya da Allah ya kawo musulmi addu'a. Kuma duk ɗan kabarin duniya ko a ina yake, tun daga nan Kano tsuntatta ma suka yi hakan shi Ibrahim Kaula ka tambaye su waye ce kawa mata ce addu'a. Abin da za su kawo maka hujja a kai cewa za su yi ai lokacin da Muhammadu Ibrahim al-Mu'azzam dan Annabi Muhammadu an ga da ya mutu sai ya binne shi, da ya binne sai ya tashi bai masa addu'a ba. Wani dan yaro ne haka dan ƙarami dan Annabi Muhammad ko balaga bai ba, shi ne aka binne shi wai Annabi ya tashi shi ne. To kai dan waye kai? Kai wanda ubanka dillali, ubanka matsubbaci, ubanka mucuci, ubanka mai cin haram, kila ma ubanka makaɗi ne, ko kai makaɗin ne mucucin banza su danna ka kabari, kai Ibrahim al-Mu'azzam ne da annabi Muhammad, kai dan waye kai?
Allah.
Kai ba dan unguwa ba ne, ko dan dagaci, ko dan wani wanzamai, ko dan wani mai tiri danda, ko wani mai tarkaka tarkaka, su je su danna ka kabari su nema magafara.
Allah.
Kai ku nema wa iyayenku gafara ga Allah. Ne bakin magana ta kenan, dan Allah zan gaya muku. Ka rabu da waɗannan ba su da wani ilimi da zai hango alqur'ani. Kai addu'a an ga manzon Allah ya mutum ya mutu ikan yi ma addu'a gurgurdan yadda za a soke naman raƙumi a raba shi sadaka gurin miskinai.
Allah.
Kai zanna ka kabari halin ka bi ka dan cacan banza makareci wanda kake bunduro.
Allahu akbar.
Su salati ba daidai suke ba, su zikirin ba daidai suke ba, ga alfahari wa ahlullahi ne wa Ahlus sunnati ne, suna ta cin mata a bakaishe, ga wani tarbi wannan wani kumburi an wani nadi dan guntu, wa Ahlus sunnati ne, wa Ahlus sunnati, Ahlus sunnati karka haram in ka gama ka kwan 40 kana kuka. To dalilin na karanta din da wannan ƴan kaurin ga mai kuka kowa da idan sai yake.
Allah.
Wani ma in ka wuce sai bi yarka ko matarka malaman a taba ni man aji, billahi allazi la ilaha illa huwa kare ne zallo dan ai wani ya taba ni ko Nasirin ko wannan halifar ko Isawali ne taba ni ko Mudi Salga. Ai gani ni ne dan garin dan Kano dan birni Najeriya, baka ja ba daga su Hamaji ya faɗa ba ne. Shekala rawi taimako yake, taimako yake, taimako.
أفلا تعقلون.
Allah shi ba ku da hankali.
وإن يونس لمن المرسلين.
Allah ina ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sana Annabi Yunus shi ma yana daga cikin manzanninmu.
إذا بقى إلى الفلك المشحون.
Yayin da ya shigo cikin jirgi cike da mutane,
فزعم وكان من المدحضين.
Ya matsaka ya zama yana daga cikin kaskantattu. Annabi Yunusa Allah shi bai ce ya fito daga garinsa ba, ba da umarnin Allah ba, ya ga azaba ba ta zo ba sai ya ji haushi ga mutan garin sai ya fita. Da ya fita sai ya ga jirgin ruwa ya ɗaga yanki ya shiga ciki. Ashe wannan ya ba umarnin Allah, da ya ga jirgin sai ya dinga tangan-tangan, suka ce kai jirgin nan akwai wani gudajjen bawa, a yi ƙuri'a. Da aka yi ƙuri'a sai ta fara gurin Annabi Yunusa, sai suka ce kai ne, oh ya ce kama shi, sai suka je shi teku, sai wani kifi wop, wani katon kifi sai ya ɗaya Annabi Yunusa, sai ya ce karka cije shi, ajiye mun shi a nan. Dalilin abin da sa Allah ya mar haka bai sai ya fita ba, Wangu an ce wala fa'al fi'ila hatta alim hukumin lahi. Kar kai wani aikin ibada sai aka yi azumi da kake Allah ne shi ayi. To sai wani ce ga bandidi ka shiga masallaci, shi ma Allah ne shi ayi, ka tambayar mana. In ya ce Allah ne ya gama nasu kai yake da shi da ba ma kuɗin su ɗaya. Bushman no sense. Kana da wani Allah ne ke a wannan aiki. Annabi Yunusa idan ga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. An ce kila kwanan su uku a ciki, kila wani an ce wani uku.
Allahu akbar.
Eh, sannan Allah ce ba dan kana tsarkake ni ba ni Allah subhanaka kana tsarkake ni da sai in bakka ni zama kabarin ka tashar kiyama. Wallahi na da a wani na malaman da kake suna tattaɓar gaza su ga Larabawa su kwashe musu kuɗi da wani dabara su cinye da su da 'ya'yansu su auri bafulatana ko 'yar bangola. Bari Allah ta shar kiyama ga yadda Allah zai da su. Masu san addini ba ya abin da yawan da mazauke ba ne. Idan wannan kuɗi da kuka karɓa lalle muga kun yi aikin Allah da su. In gobe ku yi ba kuka gare yanzu rigima suke kan kuɗin. A wani ina tura rawanin wani sai an gama kaji a kaset.
Allahu akbar.
A in ba haka ba kun cuci addini ji lawan dambazau. Allah na kaji an hiyar da shi a cikin talabijin. An yi ma lawan dambazau ba dama. Eh ga gani an ce wa abiyawa amma kaga kuɗi biyu ya tara su. Duk malamin da yake gaba da juna a nan garin, malam wani ba magana da malam wani, malam wani ba sa ga miciji da malam wani. Alhaji Isa Rabi ya ishe shirya su. Allah ba ni kuɗi ba da zaran ya kira wasu su kuma shirya. Eh to ai a za ka ai a wannan wannan lamari na rayuwa ya ba sai da sai ya rafu ko ya baka jaka 20, wanda ya baka jaka 20 ko 30 sai ka ji sai ga ana gaisawa. Alhaji Isa Rabi Allah ya taimake shi wallahi. Allah ya ba shi duniya sai kuma can.
Allahu akbar.
Can nan ma muna zato a to ai aikin Allah. Kaji yanzu taron da za a ce Alhaji Isa ne babban bako, maimakon a ce Nasiru ne babban bako, su wannan ayyuka suke dan kwaɗayi. Sai a ce Alhaji Isa Rabi shi ne babban bako a addinin musulunci. Ga Aminu ɗan tata su ne manyan baki, su suka ba da taimako. Ka taɓa jin manyan malaman sun ba da taimako? Sai dai su su karɓe su je su ta gine-gine a gyaɗi-gyaɗi suna zuba karuwai da ƴan daudu suna haya. Billahi lizi su danna kuɗin. An yi yanzu shi wallahi na dinga sakin baki na kenan har azumi. Allah wallahi tsakanin mudi sarga da Nasiru wallahi da waɗannan manya so nake ido ne ya ce oh ko kuma abin duk da za mu yi da mutum ne da shi ai gani ni kadai ne a nan garin, ban da uwa ban da uba, madogara ta Allah ga ne ya taba ni mana makaryatan banza mu iyaka.
Fasaha.
Ko ki je ka ko ya kama wuta yanzu nan.
Allah kiyaye ka.
Ni ne ya baki na kana kana ma wuta ke zan wani ƙarfi da yaji. Zan zana ta ƙarfi. Allah ya mu da zan na ƙarfi da yaji. Kai ba mai kira kai ba kanka da zanzana. Ni wuta.
Allahu akbar.
To me Allah ya ce
Fasaha kana min al-mudharin.
Sai ga shi yana daga cikin makaranta annabi Nuhu ga shi kuma cikin kifi.
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Sai ga shi kifi ya haɗe shi jiki duk ba lafiya.
فلولا أنه كان من
Za ka fito da wani duman menene?
بالآراء وهو سقيم.
Ya ji jiki ba lafiya sai aka fito da wani menene?
وأنبتنا عليه شجرة يقطين.
Sai aka fito da itaciya ta duma kuma sai da kamar fanka haka. Sai ka na faɗa haka yana ɗan buɗe ido. Allah ya kama annabi Musa. To ka ji annabi ne ya kai Musa musu. Allah an yi wani tun ina yaro na san Allah ba mutum ba ne. Billahi tun da babana ya koya mun kulhu wallahu. Kun Allahu ahadu Allahu samadu ya ce lam yalid wa lam yulad. Ban haifa ba ba a haife ni ba. Ban da uwa ban da uba. Ban da waziri. Ka yi waɗannan ƙungiyar wasu ne wakilan Allah suna ji da wani yana waɗa. Wato Allah kuma gama sarkin garin ku kenan. Wa Allah hawai eh wakilai ne. Ya ko da ce malami wakilin Allah ai misali akai. Misali ne dan a gane amma Allah bai da wani wakili. Allah bai da sakatare, Allah bai da CID, Allah bai da wani wanda ya kai man labari. Alimul habibul alim, masani ne duk abin da kake ya sani. Allah
الله أكبر.
eh, sauran kuma mutum yayan Allah ne kamar da Yesu ya da fafaroma yake saura kaɗan kenan za a faɗa kamar a sauraro.
الله أكبر.
To,
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
sai muka aiko shi kuma wajen mutum 100,000 ko mafi yawa daga haka.
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Suka ba da gaskiya muka ji da su daɗi kuma waɗanda suka ba da gaskiya ɗin nan har zuwa ajalinsu.
فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون.
To da kuka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, to ka bincike su, wato ku ne da ‘ya'ya maza, ni Allah nake da mata.
أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون.
Ko da kuka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, kuna nan ne lokacin da na halicci mala'iku mata ne?
ألا إنهم من إفكهم ليقولون.
Allah ya ce ku saurara ku ji, waɗannan Yahudawa ƙaryarsu kawai suke faɗa suka ƙago ta.
ولديناه وإنهم لكاذبون.
Na rantse da Allah waɗannan mutane ƙarya suke suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata.
أصطفى البنات على البنين.
Wato ni ne na zaɓi ‘ya'ya mata na bar ‘ya'ya maza ku gare ku kenan.
ما لكم كيف تحكمون؟
Menene ke gare ku kafirai wannan irin ɗanyen hukunci?
أفلا تذكرون؟
Yanzu ba kuwa gargaɗi ba ku san Allah ko uwa ba shi da bare uba.
أم لكم سلطان مبين؟
Ko kuna da wata hujja ne akan wannan magana mabayyaniya?
فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين.
In kun kasance ko masu gaskiya ne, to ku zo da littafin ku nuna mana inda Allah yake da ɗa.
وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا.
Har ma suka sanya tsakanin da Allah wato da aljanu wani saban wato na saba.
ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون.
Su kansu aljanu sun san su ranar kiyama abin halartowa ne.
سبحان الله عما يصفون.
Sarki ya tabbata ga Allah gabanin abin da suke siffantawa.
إلا عباد الله المخلصين.
Wanda ya ce shiga aljanna sai dai bayin nan na Allah tsarkakku.
وإنكم وما تعبدون
Cewa ku kafirai da abin da kuke bautawa shi zai muku gafara ba Allah ba.
ما أنتم عليه بفاتنين.
Wallahi duk ba za ku kuɓuta ba da ku da gumaka.
إلا من هو صال الجحيم.
Sai kowane ɗaya daga cikin ku illa sa'i jahim sai shiga wuta.
وما منا إلا له مقام معلوم.
In ji mala'ika Jibril ishe babu ɗaya daga cikin bace ina da matsayi abin sani wanda inda ka tsaye da shi ɗin nan ba dama ya ɗaga.
وإنا لنحن الصافون.
Mu kuma masu jerantuwa ne, masu yin sahu ne.
وإنا لنحن المسبحون.
Mu kuma masu ɗaukake Allah ne har abada mala'iku subhanallah suke cewa.
وإن كانوا ليقولون.
Ko da yake su suna cewa ne.
لو أن عندنا ذكرا من الأولين
Da dai muna da gargaɗi irin na mutanen farko.
لكنا عباد الله المخلصين.
Da sai mu zama wato bayi waɗanda suke tsarkaka.
فكفروا به
Ba su ba da gaskiya da wannan Ƙur'ani ba.
فسوف يعلمون.
Da sannu za san ake wata umuruhun ƙarshen lamarin su.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
Hakika kalmar mu ta riga ta riga gawa
مرسلين.
ga manzanni.
عبادنا المرسلين.
Shi ne daga bayan mu manzanni.
إنهم لهم المنصورون.
Su ne masu samun nasara akan kafirai.
وإن جندنا لهم الغالبون.
Rundunar mu ita an mai rinjaye.
فتول عنهم حتى حين.
Ka ƙauna kai gare su ilahi ina har zuwa wani lokaci.
وأبصرهم فسوف يبصرون.
Ka zura musu ido da sannu sa gani.
أفبعذابنا يستعجلون.
Wato yanzu da azabar ta ba kuke cewa annabi Muhammad Allah zo da azabar ta ba kuke neman kyarkyartawa.
فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين.
Ai idan azabar ta sauka a dandalin su wannan wayewar gari ga wannan dandali ya munana.
وتول عنهم حتى حين.
Ka kau da kai ka juya ba har zuwa wani lokaci gare su.
وأبصر فسوف يبصرون.
Ka yi sauraro ko kai tsokaci da sannu sa gani.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Ni Ubangijinka na ɗaukaka rabbul izzat ke na sarki mabuwayi gaba da abin da suke siffantawa ga ɗa ga Allah.
وسلام على
Aminci ya tabbata gurin manzannin Allah.
والحمد لله رب العالمين.
Zaki ya gode wa zaki ubangijin talikai.
سورة داود عليه السلام.
Sai a kwana nan kenan. Kai, Qur'ani. Eh, ya kai fara ya ji karatu sosai. Eh, to Allah ya harta mana. Eh, to madalla. Allah za mu da imani. Ba su wala Allah ka arzuta mana. Talauci da kafirci Allah kiyaye mu. Abin da ba za mu iya ba Allah ka iya mana. Suna za a da baɗina Allah kun tashe ta. Allah gafarta wa da mu, Allah gafarta mana. Allah sa mu shiga da imani. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada. Wannan muka kuskure kuma Allah gyara mana. Abubuwa da muka bayyana na wajen sha'anin makaranta, na wajen samun karatu, da wajen neman taimako ɗin nan ko tambayar kyauta ko bashi ga ɗan adam ga wanda yake mo da shi, Allah sa idan an jarraba Allah sa mu dace. Wannan tsari kuma da muka ba da ake rufa da baƙar fata saboda mugayen mutane da aljanu da haɗari na duniya da musibu, Allah Ubangiji isa a dace da albarka alƙur'ani. Da jama'a mu da sabon hannu za mu shiga salati, sai kuma idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe lafiya in Allah ya yarda. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقربنا بها جميع الحاجات، وتبلغنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات بلا فوائد والمامات، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فاتحة. الله بابا الخير. Ba zai ji hankalin mu ba, amma yanzu kamar ƙwaya, kaga wannan maganin bature ne, amma idan ka za ka dinga wani abu daban wanda wataƙila kun san a alif da fata bisa shi ne a. To a idan a menene amfanin maganin a? Wataƙila ƙwace ba ku sani ba ko kuna so ku sani. To amfanin a, misalin kai gida barayi na yawan shiga, ko kuma cewar kuma akwai guri da ake ɗaura dabbobi, barayi suna zuwa, wannan ya saci jaki, wani ya saci ƙaton rago, ya fan 70 da gudu da shi. To kana so Allah ya kare wannan guri ko Allah ya kare gidanka, to ka je ka samu tsingaro. Shi na gani ba wani wuya ne shi ba, ragin a san shi ne. Haka karatu, kowane karatu ba wai karatun haka yanzu mun ce karatun zami na Qur'ani, ko wace aya muka faɗa mu faɗi ma'anarta. To kaga wannan sai a daɗe ba izu ɗaya ba, amma idan muka da wajen zai yi izu 10 mu tashi ko izu 5. To yi za karatu yake da wuya. Na gaya maka na ce babu wanda ya san malami sai malami, da yaro da mace da jahili ba san malami ba. Shi dai zai malami ina ta gwama numfashi ya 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 ya. Yanzu ta kadiri gurin yan kadiriya, gurin yan kadiriya suna hango dukkanin mazan da karatun na kurkawa, duk bakadire da na ƙauye da na ko'ina ne, amma mu muna hangowa ba shi da karatu. Hangowar da muke ba shi da karatu, wato shi Nasiru Kabara aku ne, wallahi aku ne. Ba wai karatu irin namu ne ba wanda babanmu zai zo ya zaunar da mu mai ta yi, ana koya mana, ana koya mana, ana gaya ma'anar. A'a, Nasiru Kabara ba haka karatun sa yake ba. Nasiru Kabara aku ne, aku ka san aku, aku kuturu. To abin da ake cewa aku, wato ita aku, wato ba ta da wata magana, ma'ana ba ta da wata magana ita aku, sai irin abin da kana faɗa. An ce aku uwa ki ce to aku kuma ka dinga mata maganganu sai aka kuma maganganu. To haka Nasiru Kabara karatun sa yake. Yawan yawan karatun Nasiru Kabara ya ji ne a wajen ji ne lokacin da Malam Ibrahim na tsugune ina karantawa yanzu ko ku nan abin da muka faɗa jiya shi wanda akwai wanda ya Aku kenan ya ji ne da aka zama yan ƙungiyar nan kuma aku ne. Hatta mu ji zargadin nan, wallahi wanda yake karatu ba aku ba a garin nan a manyan malaman nan, wallahi sai Isa Waziri. Wannan karatunsa ba aku ba ne, ba aku ba ne, yayi ne.
Yayi ne.
Eh, saboda mun san yayi ne, inda aku ne zai mu ma, amma Nasiru na maimaita ma har ila yau aku ne.
Ayatullahi kansu ko ya ɗauka.
Ga kuma kawai ina ji kuma haka kuma magana ce.
Ayatullahi.
Da yawa yawan karatun Nasiru Kabara, ai kaga ba shi yake ina fasara ina faɗa ma'ana ba ko Qur'ani ai akwai ji ba ka tafi yake da fasara ba kawai haka. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah bi ko ne bisa dukkan komai. To komai wanne an bai sani ba. A dole an zalika alkitabu la raiba, wannan littafi kenan babu kokonto a ciki, kuɗin lil muttaqina, shari'a ne ga masu tsoron Allah. To me waye mai tsoron Allah? Me ma'anar muttaqina? Me ma'anar tsoron Allah? To kaga aku kenan. Tsoro da haka wasu yan kadiriya, wato saboda sun ɗauki shi Nasiru shi zai kai su aljanna, yan kadiriya sun ɗauki Nasiru shi zai kai su gurin Abdulkadiri, yan kadiriya sun ɗauka Abdulkadiri shi zai kai su gurin Annabi. Duk wannan magana banza ce kuma da ta fito gurin mutanen banza, malaman banza, malaman ƙarya. Duk mutumin da ya faɗa maka haka Abdulkadir zai kai ka aljanna, ƙarya yake yi. Kowane ne ya gaya maka ƙarya yake yi.
Allahu Akbar.
Da wani zai kai aljanna, annabi ya kai kama Annabi Muhammadu, ai ba Abdul Qadiri. Kama ya ce yanzu da gogorwa da gwamna waye gaba? Ba gwamna ba ka ce ba dole. Kaga dai da zaka ce gwamna ko ba ka san sa dai. Ba wannan ko ba na son wani, ba na son wannan, wani abar ta so wani abu ne daban. Akwai wanda ba son Allah ma, akwai wanda ba son Annabi Muhammad. Ne yanzu mutum ya ce ba son na to ne zai ba zai hana ni shi ba, ba zai hana ni shi ba, ba zai hana ni abin nan ba, ba zai taɓa ni ba. Ba kai ne da bakin cikin gaba to shi ma annabi ba zai kai ka aljanna ba.
Allahu Akbar.
To wanda ga halaka ya nasu zai kai ka. Ka bi ya bi ka saɓan Allah, ya bi ka dubara, ya bi ka hila, ya bi ka komai na duniyan nan, in ya raba sai ma ya bi ka. To menene ma'anar zai kai ka aljanna? Abdul Qadir baka san shi ba, ba ubanka ba ne, kai ubanka ma ba zai kai ka aljanna ba, ko da wali ne babanka. Kai bari in gaya ma wata magana ta ƙarshe, ni ba aku ba ne. Wato ainihin sallan ma da muke da azumin da hajji za su kai mu aljanna ba.
Allahu Akbar.
In ma mun yi ta daidai ba zai ƙarya mutum yake komai kabarinsa, komai kada bandirin kafiri, ƙarya yake baya addini daidai. Domin Allah ba zai karɓi sallar ka ba sai Allah ya dubi cikinka ba loma ɗaya ta haram. Allah ba zai karɓi sallar ka ba sai Allah ya duba rigar ka kar ga baki ɗaya ba sisi ɗaya na haram.
Allahu Akbar.
Sannan Allah zai karɓi sallarka. Domin Allah bai ce wanda ya sallah aljanna ba shi ba, wanda ya azumi a Allah cewa ya yi man ja'a bil hasanati, ba cewa ya man amila ba. Da ma amila ne a ce kowa ya yake aiki Allah ya da shi, ba ruwan Allah da wani ban amila. Sai ka sakin ba ka bi shi kan doka ba, sai ka bi shi kan dokokin Allah, sannan Allah ya yarda. Yanzu ko masu yanke fitilar nan idan suka zo suka duba takardar ka biya yaya shawarar wuce, amma idan baka biya ba idan yankewa za su yi. To aka lahira sai mun aikin yadda ya ce shi Allah, sannan za mu je mu ga aikin. Saboda haka annabi bai, Allah bai ce wanda ya sallah ba ko wanda ya azumi. A wanda ya azumin sai ya bi kan dokokin, wanda ya sallah sai ya bi kan dokokin, wanda ya karanta Qur'ani sai ya bi kan dokokin. Mu masu wa'azi sai mun bi kan dokokin. Ba mu karɓi sadaka ba, ba mu karɓi komai ba, ba mu yi dabara ba. Kowa biyu idan mun karɓa ba mu da lada a gun Allah, za mu tashi inda ko ba ma wa'azin. Komai wa'azin mutum kare razana ka. In dai ka karɓa ka saka aljihu a lahira ba ka da komai.
Muke faɗakarwar me? Ana faɗakarwar ta cikin gaske.
Allahu
Sai ka yi aikin annabawa tukuna, a zage ka, a doke ka, a hana ka karatun, a daure ka, a kore ka daga garin, ki yanka kanka da zarto. A wani ta Garba muna danna aljihu.
Allah.
Eh, a ga sauke qala ubanka ne qala na ranar da ba ruwan Allah da dukkan ibadunku illa wanda ije da ita kan doka.
Allahu Akbar.
Haka Allah ya ce man ja'a To ka du wato har abada wallahi malam in dai mutum ba hadisi ne ba, ba yadda zai gane Qur'ani, ba za ka iya ba, sai dai kai ta ka zama aku kawai.
Bil hasanati.
Eh, zai ka zama aku. Man ja'a bil hasanati, wanda izo da hasana in ji Allah, falahu ashra amsalha, za mu ba shi goma kwatankwacinta. To mu komo ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce to zuwan da ita aje da ita din shine ashaddu kayin ka ne. Yanzu ga mutane suna sallah ba, liman ya zo a duk an miƙe, ya zubo alkyabba, ya zubo babbar riga, ya juga rawani wajen kamu 67, ya yana wani zara ido da wata yan sanda ana bin sa baya. Allahu akbar, Allahu akbar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Ai kama komai, shi kuma ya miƙe ya daura da kunne yadda aka ce an yi din, daura da kunne ko daura da kafaɗinka, ya tsaya daidai, ya dubi ƙibla, eh haka ɗin ne, Allahu akbar. Eh to ka san Allah shi wannan da wani tsayuwarka, da wani daga daidai da kunnuwan, da wani gyara golo ya tsaki zama. To ni Allah ba ruwan da wannan, ba ruwan Allah da wannan. Abinda Allah yake da ruwa a kai shine, abinda Allah yake da ruwa a kai shine lokacin da kace Allahu Akbar, kan ka so makaratun Fatiha din, sai Allah ya dubi cikinka, sai ga duk abincin ma da ka sharar ne.
Subhanallah.
Wanda ya bi ka sallah ma ba shi da ita, wallahi sai ka biya shi a lahira.
Subhanallah.
Ko kuma ya duba kai mazinaci ne, ko kuma ya duba kai mai gulma ne. To sa'annan mu koma karatun kuma. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم To sai kuma Ubangiji ya duba, shin wai Fatihan nan da ka karanta kana aiki da ayoyin da ka faɗa? Idan sannan kuma ka ja wata sura, ko inna anzalnahu, ko alam nashra, ko wace irin sura ka ja, Allah kuma ya duba wannan surorin da ka ja, kana aiki da wannan ayoyin. In Allah ya ga baka aiki da dukan wannan ayoyi, zakin haramun ba, sai ka je lahira babu sallah, ba a karɓa ba, in ji annabi.
Allahu Akbar.
To mu gani ina aiki mutumin da da kaji ya zo ya ce Allahu Akbar a ƙoshe shi. Wallahi inda azumi ne kai haka, ka ga wajen 12, wajen ƙarfe 2 ma da baka ci abinci ba, kamara ma ba ka ga zana daga hannu abin da ma na faɗa gani. Ka ji ƙarfi ma da a masallaci, kawo masallaci zai tsage. To amin ɗin da kace kai da kace amin ɗin, in ci daga haramun ne, amin. Malam ya ce Allah ya kiyaye mu addinin Yahudu shine.
Addinin kiɗa, shine addinin janjami, shine addinin da za mu haɗu da maza da mata. Ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Allah ya kiyama addinin nasara wanda suke addini na ƙarya wanda Allah bai yarda da shi ba, Allah ya shafe shi. Da kiɗa da garaya da goge duk addinin nasara ne. To Allah mu kuma ka kiyaye mu wannan addini wala dhalin, addinin nasara. Amin. To Allah wato kace da Allah, Allah ya karɓa, Allah ya ce a'a, ni ba zan karɓi sallar mai cin haram ba.
Allahu Akbar.
Ni ba zan karɓi amun ɗinku ba maciya haram, sai ka ce sai halal, ka je ka yi noma a ƙauye, ka sha wahala, ka yi komai, ka bar gari ka koma Hotoro.
Allahu Akbar.
Ka je can Hotoro ka zauna, ka san ko Hotoro war haka in ka je sai wani kare biyo kai shishe ka, billahi lazi. To sai ka koma can kai noma cikin dajin nan. Yanzu ba zai ka shekara 20 Hotoro ba a san kana nan ba, ka huta shekartakan mutane. To duk bayan Allah ba ka suke koma ba daji, da je can su kafe sai ta bare. Ko yanzu da yake dajin ma shedan ya fi ma ƙauyen, ƙauyen ma shegantaka ake, ba inda ba a shegantaka yanzu. Da ba ƙauye da idan ka je Hotoro inda tabarawa idan ka sai su gudu, billahi lazi. Amma yanzu ga mutanen Hotoro nan, ko mutanen cikin garin da ba su bi su shabawa ba, sun fi kowa kakale, sun fi kowa su ne yan jam'iyya, su za su kai dagaci ƙara in ya ƙwace musu gona. Da kai dagaci yadda mutumin ƙauye yake ganin sa ba kamar Allah ta'ala yake ganin sa ba. Amma yanzu ana jin tsoron dagacin, sarki ma yanzu ana jin tsoron sa, da wani babban yanzu wanda talaka yake jin tsoro. To duk malaman ma yanzu ana jin tsoron mu, ba a jin tsoron mu. Dalili abin da yasa mun bar Allah, Allah ya bar mu.
Allah.
Saboda ba mu tafi daidai yadda annabi ya ce ba wallahi. Eh gaskiya wallahi tallahi, sarki da zai dinga adalci, annabi ya ce sai kura da shigo gari ta kiwo da tumakai, kurar bata cikin ba. Da za a tsaye da adalci, da malami zai dinga aiki da abin da ya gani ya faɗa, duk dokokin nan na Allah mun tsaya a kai, wallahi idan ya warware aka sai ga Ka'aba. To gashi nan har karatun namu da komai, shi ma a kuɗin baya ganin wata ma, Nasiru Aku baya ma ganin wata. To ya za a ga Ka'aba wanda baya ganin wata ya zai ga Ka'aba?
Ina.
Eh, to da haka sai ba ruwa Allah kai karatu ma duk ka gama salawali da risala da Izziya, na yi tafsiri, na san shari'in, ni ma na iya yi. Yanzu ba ga Nasiru ya yi Qur'anin ba irin nasa. Abubakar Gumi shi ma ya yi mai sharhi, Nasir shi ma